Gida ba zan zauna ba. Yanzu wanda suke yanzu.
An riga an gudanar da fasa na wannan wasa. UK su ne girka da ƙwallo, ya fitowa, ya tura, ta sa koma hannun wa ga yana a dalilin keta alkalin wasa na wannan rana kasan FIFA da fari ya riga hura wannan keta, za a buga keta lokaci daga yanzu. Alkalin wasa na wannan rana gano zai ba da izinin buga wannan ƙwallo. UK ya riga da wannan ƙwallo, ya ja daga baya, ga dukkan alamu ta yi sama, ya bi doya, ya bi dama, ina Standard ya sa kansa, ta sai koma hannun wa UK su ne girma da ƙwallo, ta sai koma hannun wa Standard, lamba 5 ya sa kansa, gashi na lamba 9 ya bi wannan ƙwallo, amma ya bi doya, gashi na ƙwallo ta sai koma hannun Standard, amma kuma gashi na ƙwallo ai gaba hura ta yawa wace, gashi na wasa ya bi wannan ƙwallo, amma ina ya sake koma, ya biya, ya bi doya, gashi na kai lamba 8 daga ina Standard ya tura wannan ƙwallo, ta sake koma hannun wa su ne girma da ƙwallo, ya tura wannan ƙwallo, amma lamba 2 ga dukkan alamu ya tura wannan ƙwallo, dan Sani ya tura wannan ƙwallo, ta riga ta fita waje, za a jifa a gidan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta a kamar da muke gani Standard Football Club da ke nan garin Gusau. Daga Shehu da Matawalle. Ana ci gaba da gudanar da wasa final a mai suna Standard da su da UK, kamar da ake gani yadda jarumin Gusau Alhaji Anas Lawal ya ɗauki nauyin gudanar da ita tun daga farkon ta zuwa ƙarshen ta. Kuma in Allah su yarda yau da ƙungiyar ƙwallon ƙafa guda biyu tsakanin UK da su da Standard za a yi ta ta ƙare in Allah su yarda. Kamar da muke gani ga shi dai ana ci gaba da gudanar da wannan wasa a daidai wannan lokaci. Standard ya tura wannan ƙwallo, ta yi wata, ya bi doya, ta sake koma hannun Standard, lamba 6 ya bi doya, Standard lamba 6 shi ne gaba da ƙwallo, ya bi doya, amma mai tsaron gida na UK ya sa kansa, ta sake koma hannun wa, amma da yin keta alƙalin wasa lamba 6 manyan hanci a Samba Secondary School zai ga iyakar jarumtar jarumin Gusau da insha Allah da dukkan kyaututtuka da za a ba a daidai wannan lokaci da kuma dukkanin sauran abubuwa da manyan baƙi da aka gayyato ko lokaci daga waje, insha Allah za ku same su a nan makaranta ta panel inda ake koma hannun UK. Standard mai tsaron gida ya buga wannan ƙwallo, ta yi wata, ya bi doya, ga shi mai tsaron UK ya sa kansa, ya bi doya, ta sake koma hannun lamba 6, ga shi wanda ya gudu shi ne dai ya riga lamba 6 a Kasim Aranda. Ga shi dai kamar da ake gani FIFA da fari da haka wannan ƙwallo sai dai a yi adalci ga ɗaukan wuri da yake mai rai ajizi ne. Kamar da ake gani in dai furin ƙwallo ne to Kasim duk jihar Zamfara insha Allah sai dai a biyo bayan shi. Saboda haka kuma yana iya kan gwargwado ne, yana iya kai abin da ya dace ga ɓangaren haka. Ƙwallo ya buga wannan ƙwallo kuma ta riga ta yi wata, ta fita waje, ta zama over the bar, za a duba ƙofar gida, ƙofar gidan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta UK a daidai wannan lokaci. Su Alheri ne su da suka Hamisu Jama'a jarumin Gusau Anas. Kamar da muke gani, ina ganin wani babban bako shi ma ya riga ya samu halitta wannan hili. Ranka dai muna maka barka da zuwa. SA Scholar Dad ya riga ya samu halitta wannan fili a kowane lokaci daga yanzu. Da Allah masu taron manyan baki, da Allah sai a zanki ana turo ana huɗu mana ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Standard. Ya riga za a buga kwana ta farko a gidan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Standard. Kwana ta farko a gidan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Standard. Ina ganin lamba 8 ne ko 9 daga UK, gashi zai aje wannan ƙwallo daidai layin fita waje na kwana domin gudanar da wannan kwana a daidai wannan lokaci. Gashi nan kuma kamar yadda yake taimaka ba da tashi shi gudunmawa. Ba malali da yawo ba a yi da tsohon banza. Yana ma dukkanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa guda biyu fatan alheri da cewa Allah ka sa a lafiya ƙare lafiya. Harka ta inda ake gudanar da wasan ƙwallon ƙafa mai suna final Sulhu Alheri ne a wannan makaranta ta Samba Secondary School da ke nan cikin garin Gusau a daidai wannan lokaci. Lamba 2. Ƙwallo tana ci gaba da gudana a daidai wannan lokaci a wannan fili na Samba Secondary School inda ake gudanar da wasan ƙwallo mai suna Sulhu Alheri ne a tsakanin ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa guda biyu, UK da su da Standard. Idan kana nesa da mu, idan kana cikin wannan makaranta ta Samba Secondary School, UK suna da Sa'ada Jasi mai ruwan toka, su kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta sauran gold medals waɗanda insha Allah ba sai ka tai abu ne ba wajen baɗin zinari. In Allah su yarda duk wanda Allah ya ba sa a wannan kofi ya aje shi zuwa shekara 5 sai an zo an auna shi, shi ne sai ya haita. Ko bayan an gama wannan final akwai kyaututtuka na team 16 waɗanda in Allah su yarda sai ko da kulub ya amfana da wannan tafiya ta jarumin Gusau na Sulhu Alheri ne a daidai wannan lokaci.
Saboda haka, kamar da muke gani dai, ga nan dai an riga an sa kai, ta riga ta fita waje, za a buga ƙofar gida. Ina ganin a mai tsaron gida wato Isa ya riga ya gama ƙwallo ga layi na fita waje, ga shi da kansa kuma ya riga ya bi Fefe. Fefe lamba 3, kaftin na Standard, shi ne tafiya da ƙwallo a daidai wannan lokaci. Ya bi duwa Fefe, ya ja daga baya, ya tura, ya bi duwa. Ga shi nan kamar da muke gani, ya bi lamba 7, lamba 7 na Standard, ya tura, ya bi duwa. Ga shi nan ya bi duwa, ya bi lamba 6, ga shi nan Manir ya bi duwa, lamba 7 ta sake hannuwa duwa. Ga shi nan mai tsaron gida na Standard ya bi duwa lamba 8, lamba 8 ya bi duwa lamba 6, lamba 6 Manir ya bi duwa, Manir yanci ya bi duwa. Ga shi nan ya sa kansa, ta sake koma hannuwa, ma dalilin turo alƙalin wasa da turo daga alƙalin wasa Danja. Ga shi nan ya janja ta cikin 18, ya ja daga baya, ya buga wannan ƙwallo, ya bi duwa, amma ina, ga shi nan ƙwallo hannun wa lamba 2 na Standard, shi ne gaba da ƙwallo, ya ja daga baya, ya bi duwa. Ga shi nan ya yanka, ta sa koma hannun wa Standard, lamba 2 ya riga ja daga baya, ya buga wannan ƙwallo, ya bi duwa ga duka alamu lamba 9 na Standard ya bi wannan ƙwallo, ya ja, ya bi duwa, ta yi sama, ya buga ga dukkan alamu mai tsaron gida goalkeeper daga Standard daga UK, lamba 15 ya kama wannan ƙwallo, ya ce kowa ya ce ba shi layi ne. Gani ya ja daga baya, ya buga, ta yi wata, ya bi duwa. Ga shi nan ƙwallo ta riga ta yi wata, amma ina, mai tsaron gida daga Standard ya sa kansa, ya bi duwa. Ga shi nan ya ja daga baya, ya buga wannan ƙwallo ga dukkan alamu mai tsaron gida na UK ya tare, ya bi duwa. Lamba 7 na UK shi ne gaba da ƙwallo, ya bi duwa. Ga shi nan ya tura, amma lamba 5 na Standard ya tare wannan ƙwallo, ya bi duwa. Standard shi ne gaba da ƙwallo, ya bi duwa captain. Ga shi nan dai har yanzu captain ya bi duwa Pepe, ya bi duwa. Ga shi nan har yanzu ta sa koma hannuwa lamba 4 na Standard, Standard ta sake koma hannuwa lamba 8, ya bi duwa. Ga shi nan Standard su tura nan ƙwallo, ai gaba huwa ta yau a wace. Gani ya bi duwa, ta sake ya tura nan ƙwallo ga dukkan alamu kuma a daidai keta alƙalin wasa ya hura keta, za a buga keta a daidai nan lokaci. A UK shi ne gaba da ƙwallo, lamba 5, amma ina, ai gaba hura ta yau a wace. Lamba 9 ba kula Salisu ba tura wannan ƙwallo, ta bi duwa. Ga shi nan UK lamba 9 ya buga nan ƙwallo, ina gaba a Isa gani ya ƙwallo kamar da muke gani. A kamar da ne ga shaida ma jama'a ne waɗanda za su samu halatta wannan ƙwallo ta Tuskon, kamar da ake gani, ina iya ganin a abokan aiki da kuma 'yan uwa dukkan mu. Ga sunan, ina iya ganin Alhaji Nafi Buhari a darakta da ci da kuma a Shehu Umar, dukkan su suna nan wajen, da kuma Tsalha Abubakar Tsalha Barista Amin. Ƙwallon kafa ta Standard ya tura ƙwallo, ta riga ta fita waje, za a buga ƙofar gida ƙungiyar ƙwallon kafa ta a UK Football Club da ke nan garin Gusau a daidai lokaci. Nafi Buhari, chairman na Stadium, yana nan tare da mu a daidai wannan lokaci. Akwai Shehu Umar Flamingo, shi ma shi nan tare da mu. Akwai Abubakar Tsalha Barista, Media S na Zamfara United, dukkan su suna nan tare da mu a daidai lokaci. Insha Allah, da zarar ka buɗe rediyon ka na Gold City FM, insha Allah za ka ji Abubakar Tsalha Barista zai faɗa ma da aka gudanar da wannan ƙwallo tun daga farkon ta ƙarshen ta, insha Allah, a daidai lokaci inda za a gudanar da labaran wasanni. Ga shi nan aina ƙoƙarin gida Isa goalkeeper ya ga ta wani ƙwallo, ga shi nan kuma ya riga ce kuma ta ba shi wuri. Bayan mai tsaron gida wato Isa na Standard, wato goalkeeper, a tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa guda biyu, Standard da shi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta UK. Kuma da ake gani jarumin Gusau ana samu su lawa. Ga shi nan dai ƙwallo tana ci gaba da gudana a wannan makaranta mai albarka ta Samba Secondary School da ke nan garin Gusau. Kamar yadda ake gani, ana gudanar da wasa mai suna Sulhu Alheri. Hamisu shi ne da ke gudanar da wannan ƙwallo tun daga farkon ta zuwa ƙarshen ta. Akwai kyaututtuka ga kulub-kulub guda 16 wanda su aka fara gudanar da wannan a daidai wannan lokaci. Ga shi nan dai ƙwallo ya tura nan ƙwallo ya guduwa, ta sake koma hannun wa. Ga shi nan dai a daidai wannan lokaci Standard ya tura nan ƙwallo ta yi sama.
Rabo in ya rantse mai shi ba za a mai ba, Rabbu shi ya dasa ka ko maƙiyanka ba sa amince ba.
Ya koma wajen ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta UK United da sauran official na wannan ta Tuskon wanda suka ɗauki na gudanar da wannan ƙwallo. Kuma ga shi nan jarumin Gusau ya ta yana gaisa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta UK United Football Club, dukkan su da ke garin Gusau. Idan ka shigo, idan kana jin mu daga nesa, idan kana cikin wannan makaranta ta Samba Secondary School, ana gudanar da ƙwallo final tsakanin mai suna Sulhu Alheri ne tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta UK United da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta kamar da muke gani Standard. Da haka kamar da muke gani dai shi ne sabon abin da za a yi, ana hawa da wuri sai a ga da wuri. Yanzu Shi agogo ya ci
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A taƙaice, saboda ƙarancin lokaci, jawabi na zan takaita shi da abubuwa ɗaya, biyu zuwa uku. Na ɗaya, in gode ma waɗanda muka gayyato su halarci wannan taro, wannan wasa da muka shirya domin mai girma gwamna da kuma aminin shi, waɗanda su ne jigajigai na siyasa a wannan ƙarni namu na siyasar da ake yi a jihar Zamfara, wato Honorable Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun da kuma His Excellency Alhaji Abdulaziz Yari Abubakar Shetiman Mafara. Ina godiya bisa wannan halarta wannan taro da kuka yi na wannan final da aka gudanar. Na biyu, ina godiya ga coaches waɗanda suka shigo cikin wannan tsari na wannan league da aka shirya kafin a buɗe league da aka saba na season ɗin da aka saba yin ƙwallaye. Inda ba don ku ba, wannan ƙwallo ba za ta yiwu ba. Don haka coaches, ina muku godiya, Allah ya saka muku da alkhairi, kuma a ci gaba da yi. Kuma ina amfani da wannan dama in gayyato duka coaches ɗin da suka halarci, suka shiga wannan league ɗin, domin wani shan abinci na musamman da kuma tattaunawa ta musamman insha Allah. Ina godiya ga 'yan wasa waɗanda suka yi wasanni a wannan, kuma a cikin record ɗin da muka samu labari na wannan league da aka gudanar, wannan league ya yi wani record wanda yake cewa an yi shi babu hayaniya, babu faɗa. Muna gode ma Allah subhanahu wataala da ya sa aka yi wannan league lafiya. Muna godiya ga 'yan ƙwallo da mahalarta kallon ƙwallo, waɗanda kuma idan babu ku ita ƙwallon ba ta sha'awa. Dukan ku Allah ya saka muku da alkhairi, kuma Allah ya sa wani lokaci mu sake haɗuwa domin gudanar da wani shagali na wata ƙwallon ta musamman. Bana kyaututtukan mu dan ƙareren kohi ne kamar yadda kuke gani ga winners. Sannan duka 16 teams waɗanda suka yi qualifying zuwa round of 16 za su amfana da ƙwallon bugawa domin su je su ci gaba da training. Sannan ga jersey nan kamar da kuke gani, ga boot nan domin a ba best player da kuma high goal scorer kamar yadda ake kiran shi, da kuma su kansu wayanda suka yi winning za su amfana da ƙwallo da kofi da kuma jersey insha Allah. Za mu ci gaba da ba da tamu gudunmawa wurin ganin cewa harkar wasan ƙwallo, wadda ita ce ke haɗa kan matasa, ko in ce tana daga cikin abubuwa da ke haɗa kan matasa, to za mu ci gaba shiga ciki mu ba da gudunmawar mu. Mun san investment, mun san in an kai investment ana cin riba. To haka muna ganin shi ma wannan investment da mun kai a harkar wasanni akwai ribar da za a ci, shi yasa muka shigo cikin ta. Allah subhanahu wataala ya mai da kowa gidan shi lafiya. Na gode, wassalamu alaikum warahmatullahi.
Akwai da Allah local referees namu in suna kusa da ɗan madara da Black su matso kusa, su ma Abubakar Baki. Daga nan yanzu muna da kyauta ta high goal scorer wanda yake Nasiru Kumbus.
Daga pickup ɗinka.
Bayan high goal scorer, muna da best player na wannan tournament, wanda tun daga farko har zuwa ƙarshe shine best player na wannan tournament, shine Bello Leno.
Kowa ya ce gola.
An ɗan ba da shawarar cewa a yi haƙuri da za a kira team guda uku, team chairman zai ba su ƙwallaye. Za a kira team guda uku, sai a ɗan yi haƙuri. Chairman zai ba su waɗannan ƙwallaye team guda uku. Akwai Eaglet, akwai Basa, akwai Saturakin Gusau.
Eaglet Basa.
Sai second position. Coordinator na under 17, Alhaji Bello Garba, shine ke ba second position wannan kyauta.
To, kamar da ake gani dai, ga kyautar kuɗi nan ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta UK United, ga su nan a mai girma MD a jarumin Gusau na ba waɗannan ƙungiyar ƙwallon ƙafa, wato UK United, waɗanda Allah ba nasara a wannan rana gudanar da wannan final ɗin a halin yanzu domin a gudanar da wannan ƙwallo a daidai wannan lokaci. Saboda haka ga yanan kowane lokaci ina ganin a tare da shi akwai Jamilu Iyasu Birnin Magaji, ga shi nan sun riƙe wannan kofi domin kyautata ma jin daɗin rayuwar matasa da kuma ci gaban mai girma gwamnan jiha a kamar za a gani birnin ƙasar Hausa a halin yanzu. Saboda yanzu ga shi nan kamar yadda kuke gani jarumin Gusau. Ga Muke gani don haka kowa muna kowa fata alheri da aka zo lafiya, Allah ka da kowa gidajensu lafiya. A mutumin maji daɗi SS Scholarship, ina godiya da fata alheri, Allah shi kai ka gida lafiya. Kamar da muke gani, Jamilu Ilyasu da Magaji shi ma yana nan tare da mu. Kamar da muke gani, kowane lokaci daga yanzu insha Allah an kawo ƙarshen wannan ƙwallo. Saboda haka ga shi nan dai a jarumin Gusau, a kamar yadda aka gani, jarumi haka ta da jarumta.